Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ‘yan uwa, kamar yadda muke gani a rubuce, ba tare da ɓata lokaci ba, mu je kai tsaye. A maganar Maɗatai ridda ce daga addinin musulunci, kafirci ne. Maganganun wannan bawan Allah da yake yaɗawa cikin al'umma, na rantse da girman Allahn da ya busa min numfashi, rantse da girman Allahn da nake maƙotakar ɗakinsa, wallahi allazi la ilaha ghairuhu, maganganun Maɗatai duka ridda ne daga addinin musulunci, kafirci ne sarih, kufrun sarih, kafirci ne ƙarara. Na rantse da girman Allah, in dai maganganun Maɗatai ba shirka ba ne, to wallahi babu wani abu shirka, babu wani abu shirka a doron ƙasa. In dai waɗannan maganganu da waɗannan mutane suke yaɗawa cikin al'umma, in dai ba su zama shirka ba, to babu wani abu kuma da zai amsa sunan shirka. A ‘yan uwa, kun san kwana 2 ko kwana 3 da suka wuce mun mai da martani ga shi wannan bawan Allah da ake kira Maɗatai akan wata magana da ya yi ta kafirci, wata magana ta shirka. Wai Maɗatai wai bai yadda a ce yadda Allah kaɗai ake roƙa ceto ba. Wai idan muka ce Allah kaɗai shi ya mallaki ceto, kuma Allah kaɗai ake roƙa ceto, to wanda za mu fara faɗa da shi su ne 'yan Tijjaniya. Wai 'yan Tijjaniya wai suna faɗa da mu, wai mun ce wai cewa Allah kaɗai shi ake roƙa ceto, maganar wai magana ce mai tada fitina, magana ce wai ta neman rashin zaman lafiya da 'yan Tijjaniya. In dai bayyana tauhidin Allah da bayanin aƙidar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita, in dai wannan shine abin da zai tayar muku da hankali, na rantse da girman Allah. Wato in dai bayyana wa mutane tauhidi da kiransu zuwa ga kaɗaita Allah, Maɗatai wannan shi yake tayar muku da hankali, na rantse ma da girman Allah ba ku da kwanciyar hankali har duniya ta naɗe. Ba ku da nutsuwa, ba ku da kwanciyar hankali. Wa idza zukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah. Wa idza zukira, wai ambatan Allah shi kadai, wai shine abin da yake kona waɗannan mutane rai. To dama Allah ya yi bayani cikin Alƙur'ani. Allah ya ce, wa idza zukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah wa idza zukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Ina fata muna fahimta. Allah ta'ala yana bayanin mu'amalar da mushrikai suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da Allah ya kira su zuwa ga tauhidi, ya kira su zuwa kaɗaita Allah. Allah ta'ala ya ce, wa idza zukira Allahu wahdahu, idan aka ambaci Allah shi kadai, ishma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah. A ƴan uwa, akwai matsala kaɗan ta network, bari mu canza wuri mu gani ko zai fi ƙarfi insha Allah ta'ala. A Allah ta'ala yake cewa, idza zukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah. Allah ta'ala ya ce mushrikai lokacin da aka kira su zuwa ga ambatan Allah shi kaɗai, aka kira su zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, to a wani lokaci idan aka kira waɗannan mushrikai aka ce musu ku kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, Kada ku sanya wa Allah kishiya, ibada ta Allah ce. Addinin Musulunci an gina shi akan bautawa. Idan aka ce musu wannan ita ce karantarwar annabawa da manzanni, dukkanin annabawan Allah da dukkanin manzanni, saƙon da Allah wa ta'ala ya aiko su da shi shine bautar Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah ta'ala ya ce ba mu aiko da wani manzo ba gabaninka face da saƙon. A ‘yan uwa, kama yau ɗin akwai wata ‘yar matsala haka ta network, shine abin da yake haifar mana da ɗan tsaiko da muke samu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa idza tutla alaihim ayatuna natin ta'rifu fi wujuhil ladhina kafaru al-munkar yakaduna yastuna bil ladhina yatluna alaihim ayatina. Allah ta'ala ya ce haka waɗannan mushrikai suka kasance, duk lokacin da aka karanta musu ayoyin Alƙur'ani, aka karanta musu ayoyin Allah, wato duk lokacin da aka kira waɗannan arna, waɗannan mushrikai, aka kira su zuwa ga addinin Allah, aka kira su zuwa ga tauhidi, aka umarce su su kaɗaita Allah, su daina shirka, Allah subhanahu wataala ya ce ta'rifu fi wujuhil ladhina kafarul munkar, zaka ga sun samu kansu cikin kunci, zaka gane ma kuncin da suke ciki daga kallon fuskokinsu. Wato lokacin da ake karanta wa mushriki ayoyin Alƙur'ani masu kira zuwa ga tauhidi da kaɗaita Allah, zaka gane cewa yana cikin bala'i. Wato zaka gane cewa waɗannan mushrikai suna cikin bala'i lokacin da ake karanta musu ayoyin Alƙur'ani da ka dubi fuskokinsu. Ta'rifu fi wujuhi, zaka gane cewa suna cikin kunci da bala'i saboda raɗaɗin wannan tauhidi da ake zuba musu. Ina fata muna fahimta. Allah ta'ala ya ce wato kabura alal mushrikina ma tad'u. Allah ta'ala ya ce lallai wannan tauhidi da ake kiran mushrikai zuwa gare shi, wallahi ya musu nauyi, ya musu nauyi sosai, suna jin nauyinsa da gaske. To wani abu ne nake son karanta mana, wani rubutu da shi wannan mushriki ya rubuta da ake kira wallahi allazi la ilaha ghairuhu. In dai wannan ba shine shirkar da Allah ya aiko annabawa su yaƙe ta ba, to wallahi allazi la ilaha ghairuhu, ni dai ban san me shirka ba. In dai wannan maganar ba ita ce shirka da ƙin Allah da kafirci da zindiƙanci, in dai wannan a maɗata yake cewa wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da ya rubuta kenan fa. Wai wani bala'i ya faru. Me bala'in? Shine ana ambatan Allah, ana roƙon Allah da sunayensa kyawawa da siffofinsa maɗaukaka, ana aiki da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Shine maɗatai wai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wai bala'i ya faru kenan. Wai karantar da tauhidi da aiki da tauhidi da roƙon Allah da sunayensa da siffofinsa, wai wannan shine bala'i a wajen maɗatai. Allah ya ƙara ma bala'i, Allah ya ƙara ma bala'i, Allah ya ƙara ma kunci a duniya da lahira maɗatai. Matuƙar baka tuba ka koma zuwa ga addinin Musulunci, ka bayyana wa mutane cewa ka tuba daga wannan ridda da kai daga addinin Allah, wallahi idan baka yi haka ba, wallahi kana cikin bala'i. Wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me ya faru? Wanne bala'i ne ya faru? Maɗatai yake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai an za a yi addu'a ana cewa wai amin ya hayyu ya qayyum, wai amin ya hayyu ya qayyum, wai shine bala'in da maɗatai yake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ba da muna fahimta. Yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, an samu nasarar kau ya ce an samu nasarar kautar da hankalin mutane daga faɗin kalmar amin saboda annabi, sun koma suna cewa amin ya hayyu ya qayyum. Wai wannan shine bala'in da maɗatai yake wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai an koma ana roƙon Allah da sunayensa da sufofinsa. An daina wannan tawassuli na bid'a wanda bai da hujja, bai da dalili a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu dalili, babu hujja a cikin Alƙur'ani. Menene hujja, menene dalili na cewa ana roƙon Allah bi zawati salihina ko bi jahil anbiya? Me dalili a cikin addinin Musulunci da ya nuna cewa ya juzu tawassulu bi jahil anbiya aw bi zawati salihin aw bi qadrihim aw bi haqqihim? Me dalili? Za ku iya kawo dalilin? Za ku kuma iya yin gaba da gaba da mu, a zauna a tattauna, ku kawo dalili, ku karanta, ku ja baki, ku fassara, ku nuna mana inda ya zo cikin addinin da jahin anbiya ko kuma da haƙƙin anbiya? Wannan ba bid'a bace cikin addini? Wannan ba bid'a bace wacce ba ta da tushe cikin Qur'ani da hadisi? Ina fata muna fahimta. Wai wannan wai shine bala'i, wai an koma ana aiki, wai bala'i a wajen maɗatai shine an koma ana aiki da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Wai musulmi sun koma suna aiki da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna roƙon Allah da sunayensa da siffofinsa, suna neman biyan bukatunsu. In suka yi addu'a sai su ce amin ya hayyu ya qayyum. To shine wannan mushriki, wannan la'ananne, wannan mushriki mai yaɗa shirka da kafirci, wai ya fito yake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai bala'i ya faru, an koma ana roƙon Allah, an daina bid'a, an daina shirka. To in dai daina shirka da daina bid'a shine bala'i, na rantse maka da girman Allah, yanzu ka fara ganin bala'i, yanzu ka fara ganin bala'i. Baka ga komai ba a cikin bala'in da zaka gani a wannan rayuwa ta duniya. Wai ambatan Allah shine tashin hankalinka? Wa idza zukira Allahu wahdahu shma'azzat qulubil ladina la yu wa idza zukira Allahu wahdahu shma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير. Allah ya ce wa mushrikai ranar gobe kiyama, su maɗatai, Allah ya ce musu abin da ya sa kuka tsinci kanku cikin wutar jahannama, kun kasance idan aka ambaci Allah sai ku kafirce wa Allah. Idan aka roƙi Allah, aka ƙasƙantar da kai ga Allah, aka bauta wa Allah, aka mai da lamari ga Allah, imani da Allah, aka kaɗaita Allah, sai ku kafirce. Ba ku yadda ba, ba kwa jin daɗi, sai ku ji baƙin ciki da ƙunci da tashin hankali da bala'i. To a sanadiyar wannan ne kuka tsinci kanku a cikin gidan wutar jahannama. Zalikum bi annahu idza idza du'iya Allahu wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu. Idan aka kira Allah subhanahu wataala shi kadai sai ku kafirce. Idan aka sanya wa Allah kishiya, a lokacin ne kuke imani, a lokacin ne kuke imani. To kaji abin da ya kai ku cikin wutar jahannama, kaji aqidar ku ta shirka wacce za ta halaka ku. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. Wai mutum wai ya zo yana nuna mutane wai bala'i, wai duk bala'in da ake fama da shi a duniya, wai maɗatai bai ga wani bala'i da zai rubutu a kansa ba, wai sai tauhidi. Wai tauhidi da roƙon Allah da sunayensa da siffofinsa, wai wannan wai shine wai bala'in da maɗatai wai yake wa istirja'i. Wai wannan istirja'in wai yana yin sa wai ya ji ana roƙon Allah an daina bid'a, an daina cewa amin dan annabi. Cewa amin dan annabi ai bid'a ne cikin addini, annabi bai koyar ba sallallahu alaihi wasallama. Ƙaunar annabi ta kuma ita ce aiki da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Wannan ita ce ƙaunar manzon Allah ta gaskiya. Amma wannan iskanci da bid'a a cikin addini da ƙetare iyaka, ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu baina yadayi Allahi wa rasulihi. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku ƙetare iyaka, kada ku shiga gaban Allah da manzansa. Sai abin da Allah ya shar'anta muku, sai abin da ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Wannan shi kaɗai ne abin da za ku yi bautar Allah da shi, abin da Allah subhanahu wataala ya saukar ko abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da ku. Amma wai wannan matsiyaci, wannan la'antacce, wai babu abin da ya tayar masa.